Goma na kada ku da 10,000. Ni salamu alaikum. Kafin ya zo, kafin babu yan sanda ya zo garin nan. Da babu bai zo muna da ni za mu dambe ko ba ka ba. Amma babu ya zo ko yi dan ya gudu ko ga ya gudu. To aka ta ko ko rabe a bari sai.
Ni dan ba wallahi dan ban biyar ma baya isa, dan na yi dan ba an bige ni ka daura mana kan jama'a.
Yo ni ma dan ba goma bai isa. Wani na. Manu ku zo ku da mu. Taho na ki do auta. Kuma ba da na jan dori. Ha taho na sa ki do. Taho na sa ki do. Kai ku
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kawo muku wannan shahararren ɗan dambe wanda kowa ya sani, wanda ake kira da Sakwara Shagon Habu. Sakwara, barka da wannan lokaci.
Barka dai.
Sakwara, muna son mu ɗan hira da kai dangane da irin waɗansu abubuwa da suka yi ta faruwa a gidan wasa jiya, yau da kuma shekaran jiya.
Gaskiya ne.
Mutane sun yi ta ganin yadda kai ta son Rabe ya baka dambe ku yi dambe, sai ya taho sai a hana shi, sai ya taho sai a hana shi.
Eh, gaskiya ne.
Amma kuma jiya ya tuɓe baka bashi dambe ba, yau kuma baka bashi ba, shi yau ma har taraka yayi. Ya abin me ke faruwa ne?
Gaskiya ne. Ba komai ba ne ke faruwa ba. Ka san ita rayuwa kamar wasannin mu haka.
Mm,
Ni dai na san muna dambe da shi ko ba haka ba ne ba, ba yau ba ba jiya ba.
mm,
Ka san shi wasa in ka zo gari ka samu mutum ana so ku yi wasa da shi.
mm,
Kuma har ya nuna ma yana da damuwar matsala.
mm,
Ya nuna kuma lokacin da ka zo ya ma daɗe da samun lafiya, amma dai yana ɗan maintaining ɗin kamar dai bai samu lafiya ba dai haka.
mm,
Kuma an nuna muna so mu yi wasa da shi. Kuma shi babban ɗan wasa ne kamar yadda nake taƙamar da ni ma duniya tana ji da ni, shi ma haka a ɓangarensa ana ji da shi ko ba haka ba ne ba?
mm, mm, mm. Haka ne.
Saboda ka san ita rayuwa ko ba ka son shi kana son mai kama da shi.
Mm. Mutane sun yi ta ganin cewa yau bayan Bahagon Shagon 'yan sanda ya buge shi ya zo ya kama ka, har kana cewa kai baka cin mushe.
Eh, gaskiya.
Menene yake faruwa da yasa baka bashi wasa ba?
Abin da ya sa ni ka ga in ban da Bahagon 'Yan Sanda ya zo garin nan, Rabe tun da ya zo garin nan ake haɗa mu dambe da shi, Allah bai rubuta ba. Gaban ka an yi magana a mic sun ce za mu yi damben kuɗi da shi ranar Asabar.
Eh.
Ni kuma abin na maida shi ma ranar Asabar za mu yi wasa da shi. Sai kuma ranar Juma'a na ga Bahagon 'Yan Sanda ya shigo an tado kiɗan shi an haɗa su su yi dambe.
Mm,
Kaga ko ɗan uwana ne, ba zan mai baƙin ciki ba. Kuma na ji sun dawo sun ce damben da shi za su yi da Bahagon 'Yan Sanda.
mm, mm,
Kaga ai ba zan ma ɗan uwana baƙin ciki ba.
mm.
Ko ba haka ba ne ba ni ma.
To amma mutane sun yi ta ga kuna ta musayan maganganu, abin kamar yana so ya zama faɗa.
Eh, saboda an buge shi ne bai ji daɗi ba, shi yana so ya dambe da ni. Kuma na san ni ko damben yayi da ni bi iznillah kamar yadda ya faɗi ni ma in Allah ya yarda faɗuwa zai to, amma ba ta yiwa shi ba yaron ɗan dambe ba, ni ba yaron ɗan dambe ba, kuma wanda ya buge shi ba yaron ɗan dambe ya buge shi ba.
Mm,
A ce ya faɗi kuma ni ya zo ya kama ni dambe.
mm,
Ko ba haka ba ne ba? Kaga ko ai ina ban da right ɗin da zan ba shi dambe, ko dambe na yi da shi ɗan uwana zai ji wani iri wanda ya buge shi. Zai gwada mun bai ji daɗi ba saboda ba za ta yiwu ya buge shi ba kuma ni in je in yi dambe da gawa, tamkar gawa ce.
mm.
Tunda ka san ita rayuwar gidan dambe in dai aka buge ka ko yaya ka faɗi ba wai kowa ne zai so ya dambe da kai ba, tunda ko ka yi dambe da mutum ba za ka samu abin da ka so ma ranka ka samu ba. Ko da buge shi na ƙara yi ai wani ya buge shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma ko in washe gari Allah ya sa ya fito da zafin nama shi ma na fito, kaga Allah ya ba mai rabo sa'a tunda ba a san abin da za ta haifa ba ita rayuwa.
Wannan gaskiya ne.
Kamar mace mai ciki ce ba a san abin da za ta haifa ba, sai dai muyi fatan nasara a gare mu.
Mutane sun yi ga yanda kuka yi dambe da kwastam shekaran jiya har damben ya koma faɗa. Me ya faru ne?
Gaskiya ne.
Dama damben ku haka yake faɗa ne kuka?
A damben mu ba haka yake ba, ka san ita rayuwar dambe in mutum baya son ya ringa wasa da kai zai ringa nuna ma kamar ya fi ƙarfin ka ko ya girme ka ko wani abu haka. Ni abin da ya sa na yi ma Kwastam haka saboda ita rayuwa yana nuna min kamar ya girme ni game da harkar dambe ko wani abu, kuma ni tamkar dambe gaba na ya fara ta. Ka gani kuma bai dace a ce yana buɗe min ido kamar ni ba, wanda kuma ni a ganina a rayuwa na dambe ba wanda bana dambe da shi a duniyar dambe.
Mm, mm,
In dai ba arewa kake ba ka san waye ni, ni ma na san waye kai.
mm.
Kaga ko bai dace a ce kamar ni ba tunda ba yaro ba ne ni ya ringa buɗe min ido yana nuna min irin noye ɗin nan ko wani abu makamancin haka, ko in na kama shi dambe za mu nemi abinci.
Kun yi dambe har kuka yi ta faɗa, irin abin ya koma hayaniya. Ƙarshe kuma ɗan yalan Skido ya zo shi ma abin duka dai ya ci tura.
Abin da ya sa muka yi dambe da ɗan yalo, ɗan yalo zuwa yayi da muka yi turmi na farko ya hana Kwastam mu koma dambe.
Mm,
Shi ne da muka dawo aka nuna za mu koma damben da Kwastam daga taka ta rafili ma bai busa ba ya ci amana ta. Kuma nan ma aka raba damben kuma su ɗan yalo suka hana shi ya hito. Ni kuma abin da ya ɓata min rai shine na kamo ɗan yalo a wajen Sikido saboda ka san A haifi ɗa da zuciya fa mata abin mai gado. Ita a rayuwarka gurin neman abincin ka san kowa zafin nema baya kawo samu, ko ba haka ba? Amma ta wani gurin dole ya ka nuna zafin zuciyarka sannan za ka samu ko wani abun ma haka. Ko ba haka ba? Ka san kowa da irin yanda yake fitowa da yanayin yanda yake nuna abun ganin ɗin shi, players ɗin shi yanda za su ji daɗi, ko ba haka ba ne ba?
Amma wani lokacin ku kuke magana cewa a cikin fili za ku yi abu kamar faɗa-faɗa, amma kuma a waje ba haka ba. To me yasa kuke nuna abun haka?
Ba faɗa ba ne ba.
Mutane sai su yi ta tunanin kamar faɗa ne, ba kwa son kawo haɗin kai a tsakaninku.
Ba faɗa ba ne wallahi. Kowa ya ga muna haka, ka san ita rayuwa dai yanda za ka fita neman abincinka. Kamar su da suke samuwa su ba mu, kaga ko su ne suka fita gurin neman abincinsu, zuciyarsu na ina ne? Tana gurin neman su wanda za su ga sun taimaka ma kansu, sun rufa ma kansu asiri, kuma Allah ya ba su dama suna zuwa suna ƙaunar mu kuma su yi mana alheri.
Tana wurin eh.
Kaga ba mu da abin da za mu ce sai godiya. Mu ma kamar haka ne in muka fito gurin sana'ar mu.
Eh.
Akwai wani abubuwa wanda supporter mu suna mancewa. Mu 'yan wasa ne kuma iya taimako muna neman taimako na tsari haka. Akwai lokacin da wani tsumin naka da za ka sha ba zai ringa amfani ba, yana kana ba da morar shi a waje ba. Saboda me yasa ba za ka ba da shi morar shi a waje ba? Ba ka ji kalanguna ba. Amma duk yanda za ka ji kalanguna ko ba naka ba ne ba, za ka ji ɗan dambe tsumin shi wani yana motsawa. In kuma aka yi ma kalangunan ka za ka gaba ɗaya tsumin mutum zai motsa, ko ba haka ba ne ba? Kaga tamkar wani abu ka sha wani abu kuma game da sana'a ka ne ka yi, to kuma ka dole ne zuciyarka ta nuna irin wani abu. Ko wani wasu supporter ma haka suna ganin kamar ɓacin rai ne, ba wai ɓacin rai ba ne ba, tunda mu ya mu ya mu ɗin za mu yi dambe da mutum in mai rauni, mugun rauni dai wanda zuciya na bai so ba, shi ma yana iya mun.
Haka ne.
Amma kuma muka tashi gidan dambe za mu iya zuwa guri ɗaya, ɗaki ɗaya ma mu kwana.
To Sakwara, me za ka ce ga masoyanka masu ƙaunarka?
Gaskiya ni dai ba abin da zan ce masoya na masu ƙaunata, in dai in ce in dai dan Allah dan Annabi su ci gaba da taya mu da addu'a kuma su ci gaba da ba mu goyon baya 100%. Ni dai ba abin da zan ce da su, na gode, Allah ya saka da alheri kuma Allah ya bar zumunci, kuma su ma da suke mana alheri kuma Allah ya kawo buɗi na alkhairi, Allah ya ba su abin da suke nema duniya wa lahira, kuma Allah ya dafa mana bakin dukkan musulmi na duniya.
To mun ji daɗi da lokacinka Sakwara, mun gode.
Na Alhaji Sama'ila ya ce.